Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Ƙunar Zuci, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda sai a lokacin ya ɗago kansa ya kalle ni, idonsa ya canja launi zuwa ja, ya ce, ba za ki ga Salma ba a yanzu, domin Salma ba ta ƙasar gaba ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Azumin yau da kwai wuya ko babu? Ni je ta waje na ban ji komai ba, don haka kuma je kawai. Sannan kuma da kike ikirarin cewa ina neman raba ki da ‘yarki, uwa ta gari mai son ‘yarta ba za ta taɓa banzatar da ‘yarta ba a daidai lokacin da take da buƙatar kulawarta ba. Miƙewa tsaye yayi, ya furzar da iska a bakinsa, sannan ya ci gaba da cewa, kar ki yi mamakin idan na faɗa miki cewa na samu labarin zuwanki. Wannan dalili ne ya sanya na yi nesa da Salma da duk ahalina, domin ban san abin da ke tafe da ke ba. Gara ni na tsaya na tunkare ki, domin duk wanda ya ce baya son ka tun a farko, komai zai iya aikata maka. Sannan magana ta ƙarshe da zan miki ita ce, ba za ki taɓa ganin Salma ba, kuma ba zan taɓa kawo miki Salma ba, har sai idan Salma ta girma ta buƙaci ganin mahaifiyarta, a lokacin za ta kawo kanta gare ki. Hawaye nadama na shiga zubarwa a zuciyata ina faɗin, ya kamata Nuruddin ya kalli cikin idona, na san tabbas zai hango tsantsar nadama a cikinsu. Ɗago idona zan yi, na ga baya falon, ya yi shigewarsa ɗaki, sai dai na ga ya ajiye min bandir ɗin kuɗi a kusa da ni, alamar ya sallame ni na yi tafiyata. Haka na sanya hannuna na ɗauki kuɗin na fito daga gidan, ina mai zubar da hawaye, zuciyata na ƙuna. Sista Fatima, haka na dawo gida cike da nadamar son zuciyar da na aikata wa kaina. Daga baya na ɗauki alkawarin cewa ba zan kuma yin aure ba har abada. A ɓangaren Salim kuwa, bayan ya sake ni da wata 3, ya yi wani aure, ya auri wata bazawara mai suna Hadiza domin ta riƙe mishi 'ya'yan shi ta kuma ba su kulawa. Duk safiyan Allah idan ta waye, haka za ta dinga zuba ma yara ruwan sanyi a jiki, a cewarta wanka take musu. A nan take sanyi ya kama su suka kumbura, gaba ɗayansu suka kwanta ciwo. Gashi ba ta ba su abinci, haka dai take ta azabtar mishi da yara. Kwatsam ranar ya shigo tare da likita domin ya ɗibe su, ya ci karo da Makarram kwance cikin kashi, sai dukan shi take yi. Su Husaina su Hassan kuma a gefe sai kuka suke ta yi. A nan take rayuwar Salim ta ɓaci. A nan take ran Salim ta ɓaci, ya kai mata mari, ita ma ta rama, suka shiga kokawa suna zage-zage. Daga ƙarshe take ce masa, uban waye ya ajiye da zai mishi renon 'ya'yan shi, bayan kuma yana can tare da karuwai. Ta kuma ciyo mishi kwalar riga tana zaginsa, tana faɗin wallahi sai ya sake ta, ba za ta iya zama da maneman mata ba. A nan take ya yi mata dukan tsiya, ya ba ta saki 3. Haka ya kwashi yaran ya zuba su a mota ya kai su asibiti. Likitoci suka karɓe su da gaggawa, suka ba su gado gaba ɗayansu. A nan take Amin a nan yake shaidawa mahaifiyarsa abin da ke faruwa, ta ce ba za ta zo asibiti jinya ba domin ba ita ta sanya shi ya saki uwar yaran ba. Haka ya dinga waya rai a ɓace, ya kira antin shi da kuma kanwan shi, amma abin mamaki bakin su ɗaya da mahaifiyarsu cewa ba za su zo asibiti jinya ba, ya tsaya ya yi jinyar ‘ya'yansa da kanshi tunda ya ishi kanshi. Haka Salim ya yi ta jinyar yaransa, sai a lokacin ya fara nadamar abin da ya aikata min. Ya shiga maganar zuci yana faɗin tabbas ya cutar da ni, ya kuma tabbatar da tabbas yara sai uwarsu. Muddin aka raba yara da mahaifiyarsu, to tabbas an wargaza musu rayuwa. Haka dai ya yi ta jinyar su shi kaɗai har ya samu aka sallame su. Tun a lokacin duk inda Salim yake yana tare da yaransa, ya rasa wadda zai riƙa mishi su. Akwai wata rana ina zaune sai na ga an kira ni da wata namba, sai na ɗaga, sai na ji an ce min, wai har yanzu baki huce ba ne? Ina jin muryarsa na yi shiru ina sauraron sa, ban tanka masa ba. Da ya ga ba tanka mishi zan yi ba, sai ya kashe wayar haɗi da bani haƙuri. Haka kuma wata ranar a wajen bikin wata ƙawata mun je kamu.
To ashe Salim yana ɗaya daga cikin abokanan ango. Ai kuwa sai ji na yi ya dinga kiran sunana tun daga nesa. Wai gawar da zan yi na ci karo da shi a bayana. Samun wuri na yi na zauna. Shi ma ya zauna a kusa da ni, ya shiga yi min magiya akan na yi haƙuri, sirrin shaiɗan ne, wallahi ya tuba ba zai sake ba. Ban kula sa ba, sai ma na yi yunkurin tashi daga inda nake. Ai kuwa sai ji na yi ya rungumo min gyale ta baya, yana ya riƙe min gyale daga bayana. Raina ya ɓaci, ban san lokacin da na ɗaga hannu na mare sa ba, na yi tafiyata. Haka dai abubuwa suka yi ta faruwa. Duk lokacin da muka haɗu da shi ko ya samu labarin zan je biki, to sai ya bi ni yana yi min magiya da ban haƙuri. Ni kuma a lokacin baya gabana kwata-kwata. Fata na ɗaya shine Nuruddin ya hakura ya kawo min ‘yata Salma na ganta, ko zan samu sassaucin kunar da zuciyata ke yi. Shi ma a ɓangaren Nuruddin, bayan na fito daga gidansa ina mai zubar da hawaye, ganin hawaye na abin yana kona mishi zuciya. Wannan dalili ne ya sa ya yi shigewarsa ɗaki, domin idan ya tsaya ya ci gaba da ganin zubar hawaye na, komai zai iya faruwa. Tun lokacin da ya yi tozali da ni a ƙofar gidan shi, ya ji na ba shi tausayi irin yanda na dinga yi wa mai gadi magiya akan dan Allah ya taimaka ya kira min shi. Gaba ɗaya ya ji wani kalar sabon sona da kaunata sun baibaye shi, domin har gobe Nuruddin na sona, kuma na san ba zai taɓa son wata ƴa mace a duniya sama da ni ba. Allah sarki, wannan kenan. Kada ku manta kuna sauraron littafin nan mai taken Kunar Zuci daga bakin naku Dan Salma, littafin da ya samu rubutu daga Umma Afan, wato Farida Bashir. Ni ko mai karantawar nake cewa ku mu je zuwa. Haka dai Salim ya ci gaba da bibiyar rayuwata, ya hana ni sukuni a gari. Duk inda na sanya kafata na tafi sai na gansa a bayana. Abin yana damuna sosai. Ranar sai na shirya na tafi Katsina wurin Anti Asma'u ko zan huta da bibiyar da yake yi min. Ina sauka a daidaita sahu a ƙofar gidansu Anti Asma'u, ai kuwa na ci karo da shi a gabana yana yi min dariya. Raina ya ɓaci, na shiga gaya mishi magana, ina tambayar shi bibiyar me yake yi min tunda babu auren shi a kaina, ko ya manta saki uku ne a tsakaninmu. Ai kuwa ban rufe bakina ba sai ga yaya Shamsu ya same mu, ina faɗa mishi maganganu son raina, shi ma ya shiga faɗa mishi. Daga ƙarshe ya ce duk lokacin da ya sake bibiya ta, to tabbas hukuma ce za ta raba mu da shi. A haka na samu ya rabu da ni. Na yi sati 2 a wurin Anti Asma'u. A nan nake tambayar ta ko Saminu yana nan kuwa. Shi ne take faɗa min ai tun lokacin da muka rabu da shi, da ya ga dai alamar ba zan dawo gare sa ba, ya sake wani auren, ya ɗauki matarsa gaba ɗaya suka bar garin. Ban ji daɗin hakan ba, domin na so na same shi na ba shi haƙuri, komai ya wuce, ya yafe min abin da na yi masa a iya zaman da muka yi da shi. Haka na haɗo kayana na dawo gida. Saukata gida kenan sai yaro ya shigo, wai ana sallama da ni a waje. Haka na shiga mamaki, waye mai sallama da ni yanzu daga dawowata daga tafiya, ko hutawa ban yi ba. Ai ko ina fita na ci karo da Salim ya kwaso ‘ya'ya gaba ɗayansu. Haka yara suka rugo da gudu suka rungume ni suna kuka suna faɗin, dan Allah momi, kar ki kuma tafiya ki bar mu. Tausayin yarana ya shige ni sosai a zuciyata, duk sun wani yakuce, da alama ba sa samun wata kyakkyawar kulawa. Kama su na yi gaba ɗaya na shiga da su cikin gida, ban bi ta kan mahaifinsu ba. Na ɗago ruwan zafi na yi musu wanka suka ci abinci, na tsifewa Usaina kanta da duk ya tsufa ya fita hayyacinsa, na wanke mata shi, na yi mata wani kitson. A nan take yara suka fito suka yi kyau. Sai bayan sallar magariba ya zo ya ɗauke su, yana ganin su ya yi murmushin jin daɗi. Sai gani na yi ya goge hawaye a fuskarsa yana faɗin, na yi nadama, hakika na zalunci kaina da ‘ya'yana. Sai yanzu na kuma tabbatar da cewa rikon ‘ya'ya sai mahaifiyarsu. Ban kula shi ba domin na ga alamar so yake yi ya karyar min da zuciyata. Sai dai na shiga yi wa su Mukarram bye bye suna kuka muka rabu da su. Hakan haka na kwana ina tausayawa rayuwar ‘ya'yana, amma ba yanda zan yi, sai dai na yi ta musu addu'ar Allah ya tsare su a duk inda suke. Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa sai ta Fatima, sai da na yi shekara ɗaya a gida. A lokacin ina da manema sosai, masu kuɗi da masu rufin asiri, amma dukansu duk ba sa gabana domin ba aure ne a gabana ba. Na yi alkawarin cewa ba zan kuma aure a rayuwata ba. Akwai wata rana na shirya, na yi kwalliya sosai, na tafi wata supermarket da ke nan kusa da layinmu. Na je ɗiban man shafawa.
Ina zuwa sai na ga wata yarinya 'yar matashiya haka nan dai budurwa da ita da babanta. Sun burge ni sosai domin yanda na ga suna gudanar da rayuwarsu cike da kulawa. Sai na raɓa ta gefensu na tafi ɗiba abin da ya kawo ni. Nan ne ta yi min magana ta ce min he, ni ma na ce mata hi. Sai ta tsaya muka gaisa, sai take ce min gaskiya na bata sha'awa, na burge ta, sunanta Aishat, don Allah idan ba matsala tana so mu zama kawaye. Na nuna mata ba matsala, na faɗa mata sunana Husna. Muna nan tsaye muna gaisawa sai ga babanta ya dawo. Sai ta yi introduction ɗina a wajensa, kasancewar mahaifinta babban mutum ne kuma yana da kuɗi sosai. Muka gaisa da shi cikin mutunci da girmamawa. A nan muka yi musayar namba da ita. Nake ce mata ni a nan Kano nake da zama, ita ta ce a nan take da zama amma tana karatu a Ingila. A nan na ɗauki abin da zan saya, mahaifinta ya biya kuɗin, muka fito a tare. Ta nemi dan Allah da na shigo mota su kai ni gida. Na nuna mata da cewa babu nisa sosai tsakanin nan da gidanmu. Ta nuna min da cewa so take yi ta ga gidanmu domin zumuncinmu ya ɗore. Haka na shiga, mahaifinta ya ja mu suka ajiye ni a gida suka tafi. Haka muka ci gaba da gaisawa da Aishat a waya, kullum sai mun yi waya da ita. Daga ƙarshe take ce min za ta koma makaranta. Na yi mata fatan alkhairi, muka yi sallama da ita. Bayan ta koma makarantar ne ranar ina kwance sai aka kira ni a waya. Na ɗaga muka gaisa da mutumin. Na ce ban gane mai magana ba, waye? Sai yake ce min ai abban Aishat ne. A nan na tashi zaune cike da girmamawa. Muka gaisa da shi. A nan yake tambaya ta wai ina gida? Na ce masa eh, ina gida. Shine yake cewa gashi a unguwarmu zai wuce ta wurin. Ya ce bari ya tsaya mu gaisa. Na ce haba, da girman ka ranka ya daɗe. Sai ya ce a'a, ba komai. Ai kuwa ya karaso har ƙofar gidanmu, na fito muka gaisa. Sai ya ɗauki wani envelope ya bani, ban san ko meye a ciki ba. Na yi godiya na karɓa, sannan ya tafi. Sai da na zo gida na buɗe, sai na ga kuɗi har 50,000 a ciki. Na yi mamaki sosai. Sai na kira sa nake cewa masa gaskiya waɗannan kuɗin sun yi yawa. Sai ya ce ba komai ba ne a wurin shi, wallahi ya bani ne saboda Allah. Na kuma yi mishi godiya na kashe wayar. Ashe tun farkon zuwan Daɗi mahaifin Aishat a ƙofar gidanmu akan idon Nuruddin abin ya faru. Ya zo domin ya yi wa mahaifin shi sallama wurin aikin shi, an tura shi Jamanin karo karatu. A nan inna mahaifiyar shi take ce masa ya zo ya kawo min ‘yata Salma na ganta, tunda da alama ta hangi nadamar abin da na aikata a tare da ni. Haka ya amince ya taho tare da Salma da kuma kayanta domin ta yi min kwana 2 kafin ya zo ya ɗauke ta. Zuwan shi kenan a unguwar ya ci karo da ni tare da Daɗi. Ashe abin ya kona mishi zuciya, domin burin shi a yanzu idan ya dawo daga Germany, in har na amince, zai mayar da ni gidan shi. Ai kuwa tsayawar da bai yi ba kenan, sai dai turo min Salma tare da kayanta ya yi tafiyar shi. Ina zaune a tsakar gida sai dai na ji sallamar Salma ta shigo gidan. Kowa mamaki ya shiga yi, ni kuma murna da jin daɗi suka hana ni motsawa daga inda nake. Allah sarki, Salma yarinya ce yar shekara 9. Na tashi tsaye na kamo ta na rungume ta a jikina ina kuka, rabon da na sanya ta a idona tun lokacin da na ajiye wa mahaifinta ita a lokacin tana da shekara 1 da wata 7. A nan na riƙe hannunta muka shiga ɗaki. Na tsira mata ido ina kallon ta, gaba ɗaya babu inda ta bar ni, kaman ninmu ɗaya da ita, komai namu iri ɗaya. Na kuma fashewa da kuka, na janyo ta a jikina na rungume ta, ita ma kukan take yi. Wasa-wasa sai da Salma ta yi sati ɗaya a wurina, inda ta samu gata da kulawa a wurina. Sannan mahaifinta ya aiko kannen shi ya ɗaukar mishi ita za su wuce Sokoto. Haka muka rabu da ‘yata Salma ba don mun so ba. A daren ranar na yi kuka kamar raina zai fita, ina tunanin wannan wace irin rayuwa ce. Allah ya tsare min, tabbas na ga jarabawar rayuwa. Allah ka bani ikon cinye ta. Allah sarki, wannan kenan. Bayan kwana 2 sai Aisha ta kira ni muka gaisa, take faɗa min kudirin Daɗi a kaina cewa so na yake yi kuma aure na zai yi. Abin sai ya bani mamaki matuka. Daga baya kuma sai na daina mamaki sosai da na ga yanda take da na ga amin. Daga baya kuma sai na daina mamaki sosai da na ga 'yan take-takensa da yanayin shi a kaina. Tabbas na san za a yi hakan. Aisha ita ce ya ta ɗaya a wurin Alhaji Mustapha Muktar Naira.
Tun da ya auri mahaifiyarta sai Allah ya yi mata rasuwa wurin haifuwar Aishat. Haka ya ci gaba da renon Aishat tare da mahaifiyar shi Hajja. Tun daga lokacin bai kuma sake yin wani aure ba. Gashi ya manta so, gashi ya manyanta sosai, don a taƙaice ya cimma shekara 50 zuwa 60. Sai nuna wa Aishat cewa ni yanzu ba aure a gabana domin na sha gwagwarmayar rayuwar aure a baya. Sai ta shiga bani haƙuri, daga ƙarshe take ce min na yi shawara da zuciyata kamin wani lokaci za ta neme ni. Wasa-wasa sai dai Daɗi ya fara zuwa ƙofar gidanmu. Duk lokacin da ya zo zai yi min hidima sosai. Kiran waya kuma kullum yana kirana a waya, ban san adadi ba. Akwai lokacin da ya yi tafiya ya je Dubai, kawai ya yi min tsarabar kaya cikin akwati set ɗaya. Lokacin da na ga an shigo da akwatayen sai nake tambayar kaina, to a gidan nan waye zai yi aure? Ban sani ba. Sai ake ce min ga kaya nan, in ji Alhaji. Sai daga bana ya faɗi. A zuciyata na ce kayan aure ne? To kuma ai ba mu yi zancen aure da shi ba. Na tashi na buɗe na ga kaya ne na fitan hankali. Kowane akwati a cike yake da kaya. Ban ga wani bambancin da kayan aure ba. Na ji daɗi sosai. Na fita na je na masa godiya, ya ce ba komai, ya tafi. Na dawo gida na shiga tunani. Ni dai ina jin tsoron auren mai kuɗi, don haka ban taɓa sanya wa rayuwata zan auri Daɗi ba, saboda ni har yanzu a rayuwata babu son aure ko kaɗan a cikinta. Kuma na san yanzu muddin na auri Daɗi mutane za su dinga cewa saboda kuɗinsa na aure sa, saboda mutane da yawa sun nuna suna sona amma kuma na guje su. Amma Umma ta shiga cewa ita dai ba don kuɗin Alhaji ba, ko bai da ko sisi, ita dai ta yaba da nutsuwarsa da kuma don takun shi, don haka na amince na aure shi. Sai dai kawai na ce mata sai na yi shawara. Haka shi ma Daɗi yake ta lallashi na akan na amince na aure sa, shi ma amsar ɗaya ce, ya bari zan yi shawara. Ranar kawai sai ya je ya samu Abba yake mishi magana. Sai Abba yake cewa shi dai gaskiya bayi da abin da zai cewa Allah sai godiya, ganin yanda yarinyar take da farin jini sosai, amma kuma bai da baki. Iyaka kawai cewa yayi su je su daidaita kansu, saboda shi gaskiya ba zai yi min dole ba. Haka dai Daɗi ya yi ta lallashi na, amma na ki amincewa. Ya koma gida cikin tashin hankali, ya sami mahaifiyarsa Hajja. Nan ya shiga ya faɗa mata duk abin da ke faruwa. Kawai ranar sai ga Hajja a gidanmu, direba ya kawo ta. Ina ganin ta na gane ta, saboda ina ganin hotonta a wayar Daɗi. Muka gaggaisa, sai take cewa na taho kusa da ita. Na zo kusa da ita na zauna. Sai ga Abba ya shigo, sai take cewa yauwa, gara da Allah ya kawo ka ɗana. Gaba ɗaya sai muka sanya dariya domin su ma sun gane ta. A nan ta shiga magiya tana roƙona akan dan Allah in taimaka in auri Alhaji. Wallahi tun lokacin da maman Aisha ta rasu suke ta bibiyar shi akan yayi aure, sai ya ce shi ba zai yi aure ba, haka zai ci gaba da zama. Abin yana damun su sosai, har addu'a ta sanya a dinga yi mishi, amma shiru kake ji, ko labarin aure baya yi. Kwatsam sai yanzu ya zo mata da labarin cewa gashi ya samu matar da zai aura, amma kuma ta ki amincewa da shi. Hajja ta kalli ni ta ce min, "Yata, me dalilin ki na kin amincewa da ɗana? Ko san shi ne ba kya yi?" Na sunkuyar da kaina kasa na ce, "Hajja, ba wai san Daɗi ne ba na yi ba, ni dai bani da burin auren mai kuɗi." Sai Hajja ta ce wallahi idan har na amince da aurensa, duk yanda nake so ya zama za ta iya sanya shi ya zamo yanda nake so ɗin. Idan gidan da suke ciki ne ba na son zama a cikin shi, in je in nemi duk irin gidan da nake so na yi rayuwa a cikin shi, za a saya mini. Hajja ta rinƙa roƙona tana yi min magiya akan na amince na auri Daɗi. Sai na ji jikina ya yi sanyi, na ce mata na amince zan aure sa. Ai kuwa Hajja ta shiga murna tana ta yi min godiya. Ko da ta koma gida ta faɗa wa Daɗi, shi ma murna ya shiga yi tare da Aishat. Nan take Daɗi ya biya sadaki na, aka yanka mana ranar aure wata 2. Nan Daɗi yake cewa kar na je da komai, har kayan ɗaki ya ɗauki nauyi zai sayan min komai. Na ce masa a'a, ba za a yi hakan ba, zan je da komai nawa daga gidanmu iya ƙarfin mahaifina, domin hakan ta faru a baya ban ji daɗi ba. Sai ya nuna min shi ba hakan yake ba, duk ya ba wa mutum kyauta to ya ba shi ita kenan har abada. Sai na ce na yarda na amince, amma ba dai Ya saya ba dai ya saya min kayan, amma ba dai ya siya min kayan ba, sai dai ya bani kuɗin na saya da kaina. Haka kuwa aka yi. Daɗi ya bani miliyan 2, na shiga kasuwa na sayo duk abin da nake da buƙata. Bayan an kwana 2 aka kawo kayan aure, akwati set biyu. Kayan da ke ciki kuwa ba a magana, domin kaya ne na gani na faɗa. Sai kuma ya kuma neman wata alfarma a gare ni, don Allah yana so ya gyara mana gidanmu. Na ce masa san ban yarda ba, ya bar shi a hakan. Sai ya shiga mamakin ni wace irin mutum ce wacce ke gudun alkhairi. Sai kuma daga baya na shiga burge shi saboda ya fahimci ba don kuɗinsa nake son sa ba. A kwana a tashi, yau ne ake ɗaura aure na da Daɗi, ɗaurin auren da ya tara manyan mutanen kasa-kasa. An yi shagalin biki, dare na yi aka kai ni gidan Alhaji Mustapha Muktar Naira. Haka muka fara rayuwar aure da Daɗi. Ina girmama shi sosai domin na ɗauke shi tamkar uba, shi kuma yana yi min kallon yarinya, duk abin da zan yi a yarinta yake ɗaukar sa. Na ji daɗin zama da Daɗi sosai, Sister Fatima, yanda ba kya tsammani. Daɗi ya ririta ni, ban taɓa sanin daɗin zaman gidan miji ba sai akan Daɗi. Daɗi ya shagwaɓa ni, ya sangartar da ni, gashi gwani ne a wurin iya sarrafa mace. Idan na ce kaina ke min ciwo, zai shiga ruɗani. Yinin ranar ba zai fita aiki ba, zai zauna a gida yana jinyata, yana shagwaɓa ni. Duk hidimar bikin aure na da aka yi a lokacin Salim baya garin. Ko da ya dawo ya samu labarin na yi aure kuma ga wanda na aura, ai kuwa ya bincika ya yi ta haukan shi. Daga da ya ga dai ba mai kula shi, ya dinga surutai a gari yana faɗin ai dama auren kuɗi nake yi, lokacin da na aure sa yana da kuɗin shi, sai da na ga ya talauce sannan na ce dole sai ya sake ni. Sannan gashi nan na jima a gida, duk wanda ya fito neman aure na sai na ce ba na son sa, amma da wannan ya fito gashi tsoho ne saboda yana da kuɗi na aure sa. Zaman da muka yi da Aisha zama ne mai kyau na fahimtar juna, domin duk kusan sa'annin juna muke da ita. Idan ta dawo hutu a ɓangaren Hajja take zama, sai na tafi na jawo ta mu dawo ɓangaren mu da zama. Za mu yi labari da Aisha cikin farin ciki da girmamawa. Tana mutunta ni sosai, wani abin da take yi min har nake cewa ta daina bana so. Akwai wani lokacin muna ɗakin Aishat muna ta fira muna dariya, sai na ga Aishat ta yi bacci, ni ma sai na gyara kwanciyata a gefenta. Dadi kuwa na can yana jira na. Da ya ji shiru sai ya taso ya yi ta bugun ƙofar ɗakin Aishat. Ina jin sa ban yi bacci ba. A lokacin Aishat bacci take yi sosai. Sai ya ji shiru ba a buɗe ba, sai ya fara kiran sunan Aishat da ƙarfi, ba ta ji ba. Sai ya fara kiran lambar wayarta. Aishat ta yi saurin tashi ta shiga mamaki, Daɗi lafiya yake kiranta a daren nan? Sai ta juya ta ganni a kwance kusa da ita, sai ta tsorata domin ta san kiran da Daɗi yake yi mata kenan. Sai ta shiga ta da ni tana faɗin, haba Anti Husna, me kike yi a nan? Kin san Daɗi yana ta kirana yana dukan ƙofa. Sai na rikita ina dariya na ce mata kar ta buɗe ƙofar. Ai kuwa da gudu ta sauka akan gadon ta je ta buɗe wa Daɗi ƙofa. Ina ganin hakan na yi saurin shiga bargo na yi kamar bacci nake yi. Daɗi ya shigo ɗakin yana cewa, Aishat me yasa bata faɗa min lokacin bacci yayi ba? Sai ya bi ni da kallo, ya ganni kwance a gado lulluɓe da bargo. Daɗi yana ganin hakan ya yi murmushi domin ya san ba bacci nake yi ba. Sai Aisha ta ce, wallahi Allah Daɗi ba bacci take yi ba, ta shiga tura ni akan gadon. Sai Daɗi ya ce ta ƙyale ni na daina, ta daina turo ni kar na faɗo na ji ciwo. Ta dai tashi ta tafi ɗakin baccinmu ita ta kwanta a can. Na yi mamaki, Daɗi ko kunyar Aishat baya ji. Haka kuwa aka yi, ta fita ta bar mu a ɗakin. A nan Daɗi ya faɗa kan gadon ya shiga wasa da ni. Daɗi mutum ne mai yawan son wasanni, ko ba komai ya fi son ya ji ni a jikinsa muna wasanni. Wannan dalili ne yasa tunda muka yi aure da shi bai taɓa tafiya ba tare da ni ba. Duk inda zai je, Abuja ne ko Kaduna, Dubai, duk inda zai sanya kafa ina tare da shi. A nan ya shiga yi min korafi haɗi da kishi akan cewa da zarar Aisha ta zo na daina kula da shi, na fi ba wa Aisha kulawa a kansa. Duk na maida kulawar da nake mishi na baiwa Aisha. A haka zan dinga ba shi haƙuri, ina lallashi da shagwaba da komai, sannan na samu ya hakura. Dadi yana da ciwon siga domin abincin da yake ci ba ɗaya bane da wanda muke ci a gidan. Lokaci ɗaya sai ciwon sigarsa ta tashi, wasa-wasa ya kwanta ya tashi, haka yake yawo da ciwo a.
Tsaitsaye har ciwon ya kwantar da shi a gida. Wasa-wasa dai har ya kai wata ɗaya kwance a gida. A nan ne muka ɗauke shi muka tafi asibiti da shi. Kwanan shi 6 Allah ya yi masa rasuwa. Mutuwar da ta girgiza ne ta kuma zauta ni. Ta fashe da wani sabon kuka mai tsuma zuciya, ta ci gaba da cewa, Sister Fatima, a yanzu hakan zaman takabar mutuwar Daddy nake yi. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, Sister Fatima, na yi rashin Daddy mai sona mai kaunata. Ta yaya zan kuma yin wani auren bayan duk a lokacin mazan da na aura Daddy shine namiji da ya faranta wa rayuwata, ya sanya ni na ji daɗin aure, na cire tsanar da nake yi wa ‘ya'ya maza. Sai gashi wanda ya fi mu sansa ya amshi abin shi. Ya zan yi da rayuwata, wanda a gobe da zarar an yi addu'ar kwana 7 zan bar gidan Daddy, zan kuma bar shi ba don raina na so ba, sai don ya zamar min dole na barsa, domin bana iya kara rayuwa a gidan nan ba tare da Daddy ba. Kuka take yi sosai, ita ma Sister Fatima kukan take yi. Hajja da ke nesa da su duk maganar da suke yi tana sauraron su, ta zo ta shiga sharewa Husna hawayen da ke zuba akan fuskarta, tana mai bata haƙuri haɗi da tausaya mata. Rungume ta Husna ta yi ta ce, daina kuka ‘yata, hakika na tausaya wa rayuwarki, sai yanzu nake bakin cikin rashin rabon da baki samu ba a tare da Alhaji. Hakika da kin samu haifuwa tare da Alhaji, da na bar miki ko me kika haifa a hannunki, ki rene shi ki kuma bashi tarbiyya, domin na yaba da tarbiyyarki. Sai dai Allah bai so hakan ba, amma har abada ba zan daina yi miki addu'a ba. Da izinin Allah za ki ga haske a rayuwarki. Sister Fatima ita ma kukan take yi, ta ce na tausaya wa rayuwarki, ta ce na tausaya wa rayuwarki sosai Husna, jarabawa ce, da yardar Allah za ki ga haske a rayuwarki, kuma zan taimaki rayuwarki iya ƙarfina. Allah sarki, wannan kenan. Bayan kammala addu'ar 7, Husna ta shirya kayanta tare da ‘yan uwanta da suka zo tafiya da ita gida. Kuka take yi sosai, Hajja ma kuka take yi haɗi da rungume Husna, suna kuka gwanin ban tausayi. Tausayi suka shiga bawa waɗanda ke wurin tsaye, suka shiga zubar da hawaye su ma. Da kyar aka samu aka ɓamɓare Husna a jikin Hajja suka tafi da ita. Haka Husna ta ci gaba da zaman takabar mutuwar Daddy, kullum cikin kuka take da kunar zuci. Ba ci ba sha, kullum tana ɗaki kwance tana aikin kuka. Sai da Abba ya sanya aka yi mata roƙon Allah haɗi da bata rubutun dangana, sannan ta samu sassauci a rayuwarta. A kwana a tashi har Husna ta kammala takabarta lafiya tare da nasihohi da kwantar da hankali da Abba yake mata. Ta sanya dangana a rayuwarta, ta sani cewa duk mai rai mamaci ne, haka kuwa aka yi. Ta hakura ta rage tunani sosai domin ta yi fari, ta ɗan yi kiba ba laifi. A ɓangaren Nuruddin kuma, bayan ya dawo daga Jamanin, kai tsaye gidan su Husna ya nufa. A nan yake jin labarin cewa ta yi wani auren bayan tafiyar shi wata 8 kenan, amma Allah ya yi wa mijin nata rasuwa. Ya tausaya mata matuka, inda ya kudurta cewa a yanzu ya shirya zai aure ta, ya maida ta gidan shi su ci gaba da rayuwa da kuma neman renon ‘yarsu da Allah ya ba su a tsakaninsu Salma. Shi ma Salim nashi ɓangaren hakan ta kasance da shi lokacin da ya samu labarin mutuwar Alhaji Mustapha. Ya tausaya Husna, wani ɓangare kuma ya yi murna da farin ciki domin wata dama ce ya samu wanda Husna za ta dawo gidan shi ko don ‘ya'yansu, wanda a yanzu mace uku ya aura bayan rabuwar shi da Husna. Wasu akan yaran shi suke rabuwa, wasu kuma akan mugun halayyar shi na neman mata suke rabuwa, wanda a yanzu ya yi nadama, ya zubar da mugayen ɗabi'un shi, ya zama Ustaz. Duk inda kaga Salim da jallabiyarsa a jikinsa da carbi a hannunsa yana istighfari. Ya yi nadama sosai, wanda idan ya tuna abubuwan da ya yi ta yi wa Husna har kuka yake yi sosai. Ya kama yaransa ya rungume ya yi ta kuka yana faɗin ya cuce su, ya raba su da uwarsu mai son su, gashi yanzu duk wanda ya aura ba ta iya riƙe su tsakani da Allah sai ta azabtar da su. Mukarram shine babba a cikinsu, shi yake ba shi haƙuri haɗi da shafa mishi haɗi da share mishi hawayen da ke zuba a fuskarsa. Hassan da Usaina sai cewa suke yi, "Daddy, a kai mu wurin Momi ta yi mana wanka don Allah Daddy." Kallon su ya kuma yi, suka kuma bashi tausayi, ya rungume su, ya saki wani irin kuka mai sauti. Sai da ya yi kukansa mai isarsa sannan ya tashi ya ɗauke su gaba ɗaya ya zuba su a mota ya nufi gidan su Husna da su.
Da isar shi ƙofar gidan ya ci karo da ita a tsaye tare da Nuruddin da ‘'yarsu Salma, suna cikin farin ciki da nishaɗi, inda Nuruddin yake mata maganar cewa ya zo ne da maganar komawarta gidansa, in har ta amince zai mai da ita domin ‘'yarta Salma. Allah sarki, wannan kenan, ko kuma ya za ta kaya? Ku dai kawai kuma haɗa cikin littafi na shida kuma littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kaya. Ku huta lafiya.